Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad kake na muku fata alkhairi. Yan uwa, wannan application na kawo mana wanda zai taimaka ma kan wani chatting da yake so ko kuma duka wani yare da yake so koya, sannan kana so ka yi chatting ko kai magana da wannan yare. Application ne guda ɗaya amma ya haɗa abubuwa wajen guda biyar a ciki wanda dukkan wani abu da yake buƙata. Misali, ka iya turanci ko kuma ka iya wani yaren ka, sannan kuma kana so ka tura wani wanda kuke magana da shi, misali a chatting ne ko kuma kana so ka faɗa masa da baki, to baka sanya ake rubuta ba, za ka iya recording a wannan application din. Shi wannan application din zai rubuta ma yanda ka yi faɗa ɗin nan, bayan nan kuma ka iya kwafa sannan ka tura duka wani wanda yake buƙata. Saboda za ga wani lokacin mutum ya iya turanci amma kuma bai iya rubuta ba, wani kuma ya iya rubuta sannan kuma bai iya furta ba. Shi wannan application din baki ɗaya zai baka dama ka iya furtawa sannan kuma shi ya rubuta ma, ko da ba turanci ba ne ko da wani yare ne haka. Bayan nan kuma za ka iya rubuta shi kuma ya furta ma ko in ce ya faɗa. Bayan nan kuma sai ka tura wanda yake buƙata. Sannan da hanyar da ka iya da dai hanya kala-kala wanda ya kamata a ce ka mallaki wannan application a wayarka, saboda za ga akwai wanda yake buƙata ma ya iya wani yare haka ko kuma yana magana da wani a WhatsApp ko kuma a wani chat haka. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duk inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da a Facebook kake kallon bidiyo, idan kana so ka download na application nan, a wajen da na rubuta bayanin application nan za ka na ajiye link din, sai ka taɓa ka download na application nan, kuma ka buɗe wajen comment za ka na ci ga link din, sai ka taɓa ka download na application nan. Kuma a YouTube ne sai ka duba wajen description da wajen comment, saboda haka sai ka download na application. Bayan ka ɗauko application din kawai sai ka taɓa ka buɗe application din kamar haka. Kamar da na faɗa muku a farkon bidiyon, shi wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske ka yi magana ko kuma ka dukkan wani abu da yake buƙata na koyon yare a cikin wannan application ɗin baki ɗaya. Bayan za ka get start ɗin nan, bayan sai ka taɓa get start. Bayan ya kawo mana za ga nan za ga enable keyboard ɗin nan, bayan sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa gurin zai fito ma da haka. To a nan zai faɗa ma dukkan wani keyboard da yake a wayarka. To a nan cikin nan za ka lura da ƙaramin rubutu, za ga speech to text keyboard ɗin nan, sai ka taɓa shi. Ko da idan misali kana da keyboard da yawa a wayarka, zai nuno ma dukkan keyboard ɗin da yake a wayarka. Anan sai ka zaɓi wannan mai suna wannan application ɗin, bayan nan sai ka taɓa done ɗin. Bayan ka taɓa done zai nuno ma nan. Bayan nan a can sama za ga wata alamar cancel, to sai ka taɓa wajen alamar cancel ɗin. Bayan ka taɓa shi kana application ɗin zai buɗe. Kamar da kuke gani, wannan application ɗin kamar da na faɗa muku yana da abubuwa daga 5 zuwa 6 haka wanda ya kamata a ce ka mallaki application ɗin da wuri, saboda zai taimaka ma ƙwarai da gaske kai chatting ko kai magana da dukkan wani yare da yake buƙata. Sannan kuma idan kana da burin ka koyi wani yare, kuma wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Akwai na gida na farko shine zaka iya voice. Bayan ka yi voice, shine wannan application ɗin zai fassara ma ko ya rubuta ma dukkan wani abu da ka faɗa. Bayan nan kuma aka iya tura wanda yake buƙata ko kuma ka gane ya ake rubuta wata kalma wadda yake buƙata, tabbatar da yadda ake furta ta, turanci ne ko kuma wani yare ne haka. Bayan nan kuma akwai idan misali kana so shi wannan application ɗin ka faɗa, bayan ka faɗa abin da yake buƙata, shi wannan application ɗin ya fassara ma ko ya canja ma zuwa wani yare. Gida na farko shine idan ka faɗa zai rubuta ma abin. Gida na biyu kuma zaka faɗa da English zai canja ma zuwa Faransa ko kuma zuwa yaren da yake buƙata, ko kuma zaka faɗa da Faransa ɗin ya canja ma zuwa yaren da yake buƙata, kuma da Arabic ya canza ma zuwa yaren da yake buƙata. Akwai bambancin gida na farko da gida na kuma akwai text translator, shine zaka iya rubutawa, bayan ka rubuta shine zai fassara ma wannan yaren. Bambancin text translator da kuma speech and translate ɗin nan shine shi wannan faɗa zaka yi, bayan ka faɗa da voice ɗin, wannan application ɗin zai fassara ma da yaren da yake buƙata. Kuma wannan zaka iya kwafo idan kuna magana da wani, zaka iya kwafo wannan maganar da kuka yi, bayan sai ka sa wannan application ɗin, bayan ka sa masa zai juya ma zuwa yaren da yake buƙata ya juya ma. Bayan akwai dictionary, sannan kuma akwai rubutu a jikin hoto. Masu amfani da iPhone akwai yanda idan misali akwai hoto, to idan suna so su copy ɗin wani rubutu za su taɓa wannan hoton, za su taɓa wannan hoton. Bayan sun taɓa wannan hoton shikenan wannan application ɗin ko wannan iPhone ɗin za ta faɗa ma duka wani rubutu, sannan ka amfani da shi. Shi ma wannan application ɗin zai taimaka ma. Inda zan ɗan nuna muku in short, duk da na yi muku bayani normal. Na gida na farko shine kawai sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, misali za ga wajen alamar record ɗin nan, bayan sai ka danne how are you. A nan da normal za ka faɗa abin da aka faɗa. Abin da yasa nan bai yi magana ba saboda ina recording a screen ɗin ko kuma ina amfani da mic ɗin, shi yasa nan bai ma ji abin da na faɗa ba saboda na yi amfani da record ɗin, saboda screen record da nake. Da zarar ka faɗa a nan sama za ka ya rubuta ma abin da ka faɗa. Gida na farko kenan. Gida na biyu shine shi ma nan sai ka taɓa. Kana taɓawa a nan zai nuno ma. Bayan ya nuno ma a nan za ka rubuta abin da yake buƙata ka rubuta, bayan nan sai fassara ma.
Ma zuwa yaren da ke buƙata, kamar translator kenan. Misali, bayan ka buɗe, nan za ga English, sannan kuma ga France. A nan gefen English ɗin za ga wata alama voice, sannan a wajen France ɗin ma ga wata alama voice. Idan ka ga dama kuma ka iya rubutawa. Misali, idan da English ɗin kake so ka faɗa ya sannan ya fassara ma zuwa France ɗin, anan sai ka danne wajen alamar voice ɗin. Bayan ka danne sai ka faɗa. To kana faɗa shine zai faɗa ma abin da ka faɗa da France ko kuma da yaren da ka zaɓa. Ka iya zaɓawa, sai ka zaɓi yaren da kake so ya fassara ma haka. Kuma abin da kake so ka faɗa da yaren ka kenan sai ya fassara ma. Idan kuma rubutawa ne, anan shi ma nan zaka iya bawa, sai ka zaɓi English ɗin ko kuma yaren. Misali, bayan ka zaɓi yaren ka anan sai ka zaɓi, sai ka rubuta. Misali, bayan ka rubuta, a nan gefen rubutu za ga wata alamar signing na translate ɗin nan. Bayan sai ka taɓa, kana taɓa shine zai baka dama, ko in ce zai faɗa ma wannan abin da ka rubuta da yaren da ke buƙata. Ka yi amfani abu guda biyu: na farko ka iya rubutu, sannan kuma ka iya yin voice. Wannan shine gida amfanin gida na biyu. Gida na uku kuma shine text translator. Shi ma nan sai ka taɓa, kana taɓa a nan zaka rubuta duka wani abu da yake buƙata ka rubuta. Bayan ka rubuta shine zai fassara ma zuwa wannan yaren, kamar translator kenan, kamar yadda na koya muku a gida na biyu kenan. Gida na biyu shi naka iya voice, sannan ka iya rubutu. Shi kuma gida na farko kawai rubutu zaka yi. Anan zaka iya rubuta welcome din, bayan nan kawai sai ka taɓa translate.
Waɗannan hanyoyin ya kamata a ce ka san da su, saboda haka ka mallaki wannan application ɗin ka ajiye sa, saboda yana da matuƙar amfani. Bayan akwai gidaje da saura irin dictionary da kuma text on photos da history baki ɗaya, duk wani abu da yake buƙata a cikin wannan application ɗin. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.